وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ci gaba da karatunmu na Muwatta'i Malikin rahimahullahu ta'ala, za mu tashi babi na 10 mai lamba ta 510. Yau darasi na 56 za mu tashi. Muna 4 ga watan 7, 1445 hijiriya, 16 ga watan 1, 2024. Za mu tashi babun nahyi anis salati ba'da subhi wa ba'da al'asri, babun da ya hani bisa yin sallan nafila bayan asuba da kuma bayan la'asar. Wato a dunkule akwai lokuta guda shida da aka hana mutum ya yi sallah a ciki. Lokuta guda shida, in ka riƙe su ka dunkule babun a kwakwalwarka gaba ɗaya. Lokuta guda shida da aka hana mutum ya yi sallan nafila, ya ƙirƙiri nafila a gurin. Amma idan farilla ce ta kai lokacin, babu matsala. Amma nafila, ka ƙirƙiri nafila a gurin, ba kuma zawatu sababi ba, wanda suke da sababi, kamar sallar gawa tana da sababi, kamar tahiyatul masjidi tana da sababi, kamar sujudul qur'an tana da sababi, sujudul shukuri tana da sababi. Amma abin da ba shi da wani sababi haka kawai, ba a yin sa waɗannan lokutan guda shida. Lokaci na farko, daga bayan asuba har zuwa fitowar rana. Na biyu, daidai lokacin da ranar za ta fito, ba a tunkara lokacin a yi sallah. Kun ji lokaci biyu kenan. Bayan la'asar har zuwa fitowar rana, da dai kuma daidai lokacin da ranar za ta fito. Abin da ya sa aka raba su, saboda kada wani ya ɗauka tunda an ce zuwa fitowar rana ya yi sallah daidai fitowar tata. To har sai ta fito tukunna. Da haka lokutan a nan biyu ne: bayan la'asar har sai rana ta faɗi, da kuma daidai lokacin da rana za ta faɗi. Kun ga lokuta ya zama huɗu kenan. Sai tsakiyar rana, in ta zo 12 daidai, ba ta riga ta karkata ɗin nan ba, shi ma ba a yin nafila a gurin. Sai kuma bayan mutum ya yi sallar raka'atal fajari, wanda khairun minad duniya wa ma fiha, to ba a yin nafila in ba tahiyatul masjid ba. Misali, kayi a raka'atul fajarinka a gida, kaga in ka zo masallaci ai za ka yi tahiyatul masjidi. To ba za ka ce to tunda liman bai iso bari in tashi in ta yin nafila. To wannan tsakanin babu wata nafila da aka shar'anta in ba wannan ba. Yadda za ku gane mahimmancin addininmu na musulunci, ko Allah za ka bauta wa, in ba shi ya sa ka ba, ka yi aikin da ba za a karɓa ba. Kun ga dai sallah ce, sallah za ka yi, amma aka ce kada ka yi ta a wani lokaci, kuma aka ce kada ka yi ta a wani guri. Akwai guraren da ba a sallah, akwai lokutan da ba a sallah. Daga cikin guraren da ba a sallah akwai ina da ina? Da banɗaki. Ba a yin sallah a cikin makabarta, ba a yin sallah a kan banɗaki, ba a sallah a kan ɗakin Allah, ba a yi a kan juji, cikin juji, ba a yi a kwata, ba a yi a maɗaurar raƙuma. Ko duk waɗannan abubuwa an yi ne don a gaya maka addini ba da ka ake yi ba, ba kuma abin da kake so za ka yi ba. Ka ga dai a ibada bayan tauhidi ba abin da ya kai sallah, amma kuma an ce kakka yi ta a lokaci kaza, kakka yi ta a guri kaza. Da haka waɗannan abubuwa guda shida, idan mutum bai kiyaye su ba a wajen gudanar da ibada, to zai samu matsala. Na farko, wata ibadar tana da adadi, Wata ibadar ba ta da adadi. To me ya kamata mu yi? Idan mun zo mai adadi, mu yi ta akan adadin da shari'a ta samu. Wace ba adadi mu ta yi, ba iyaka ba adadi. Me misalin abu mai adadi? Azahar, la'asar, magariba, isha, asuba suna da lokaci, suna da adadi. Ɗawafi yana da adadi, sa'ayi yana da adadi, jifa yana da adadi, azumi yana da adadi, zakka tana da adadin abin da za ta kai, tana da adadin abin da za a fitar. Ko sallar idi ba za a yi ta yi ba, tana da adadi. Mafi yawan abubuwan musulunci za ga suna da adadi. To wannan adadin ai jarabawa ce. Allah ya sa maka adadin ne ga za ka gaza ko za ka haura. In ka gaza ba ta yi ba, in ka haura ba ta yi ba. Inda aka ce kai uku, in kai biyu bai ba, in kai huɗu ma bai yi ba. Dole ukun ake so ka yi don a ga kai bawa ne mai biyayya. Ba don uku ko biyu ko huɗu za ta amfani Allah ba, sai don ijarabce ka ya ga in ya sa ka abu za ka yi, ko kana da taurin kai da za ka ƙara ko ka rage. Wata ibada za ku ga tana da guri, to dole a je gurin a yi. Kamar me? Kamar aikin haji. Dawafi yana da guri, sa'ayi yana da guri, jifa yana da guri, Arfa tana da guri, Muzdalifa tana da guri, Arfa tana da guri, Muna tana da guri. Ko ina sai an je gurin. In aka ce za a ƙirƙiri wani guri a bakacin Muna ko a bakacin Arfa ko a bakacin Muzdalifa ko a bakacin Ka'aba ko a bakacin Safa da Marwa, to bai yi ba. Dole sai an je inda Allah ya ce a ji. Za ku wata ibada kuma tana da zamani. A zamani kaza ake yin ta. Sallolin nan biyar duk suna da zamani. In zamanin bai yi ba, kai ba ta yi ba. In ka bari zamanin ya wuce ma ba ta yi ba. Sai dai ka yi ta a lokacin da Allah ya saka. Haka ka kiyaye lokacin da aka yi azahar, la'asar, magariba, isha, asuba, ka kiyaye ka yi su akan lokaci. Wata ibadar tana da adadi, wata tana da guri, wata tana da lokaci. To akwai kuma mai kaifiya, yadda ake so a yi. In kai yadda kake so ka yi ba yadda ake so a yi ba, to ba za a baka abin da kake so ba, ko ba za ka samu abin da kake so ba. Sai ka yi ta yadda aka ce a yi, ba yadda kai kake so ka yi ba. Kamar me? Sallah, salati, istighfari, hailala. Duka waɗannan ba kai za ka ƙirƙiri taka hailalar ba, ba kai za ka ƙirƙiri naka salatin ba, ba kai za ka ƙirƙiri naka siga istighfarin ba. Ka jira sayyidul istighfari, sayyidul mustaghfirina, shugaban masu istighfari, shugaban masu salati, shugaban masu sallah, shugaban masu zikiri. Kaga yayaye zikiri, yaye sallah, yaye salati, yaye istighfari, kai irin na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shine Allah zai karɓe kai baka lada. Sannan akwai abin da yake da sababi. Akwai sababin da yasa aka sa a yi shi, sababin na shari'a ne. In babu ruwa, sama ya ɗauke ko ruwan rijiya ya kafe, a rasa yadda za a fito a yi sallah ko a fito a yi addu'a. To ba za ka fito ka yi don babu fetur ko don babu wani abu ba. Dole ka jira wannan sababin da shari'a ta sa sai ya faru tukunna. Akwai abin da yake da jinsi, kamar dabbobin da ake layya da su suna da jinsi. Raƙuma ne da shanu da awaki da tumaki, da su ake suna, da su ake yin layya, da su ake yin sauran ayyuka na ibada. To ba za ka zo ka ce bari ni in nemo wani abu daban, ko in nemo zaki ko kaza ko barewa ko kaza ba. Waɗannan na shari'ar su za ka yi amfani da su. To waɗannan su ake kira jinsi, wancan sababi, wancan adadi, wancan zaman, wancan makan, wancan kaifiya. Waɗannan abubuwan guda shida sai ka riƙe su. حدثني يحيى عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن عبد الله الصنابحي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الشمس تطلع ومعها قرن الشيطان. Rana tana hudowa, tare da ita akwai ƙahonin shaiɗan. Faizar tafa'at, idan ta ɗaga, fara ƙaha, sai ƙahon shaiɗan ɗin ya kauce ya rabu da ita. Thumma izastawat, idan ta zo tsakiya daidai 12, ƙaranaha, sai ƙahon shaiɗan ya zo tsakaninta, yadda in kai mata sujjada a lokacin shaiɗan kakewa. Bai zalat, idan ta yi zawali, fara ƙaha, sai ƙahon shaiɗan ɗin ya rabu da ita. Kun ga ashe lokacin fitowarta da lokacin faɗuwarta da lokacin da ta zo tsakiya daidai, a lokacin ne ƙahon shaiɗan yake abin nan.
Faiza da nadlil gurubi, idan ta zo dab da faɗuwa, ƙaranaha, sai ƙahon shaidan ya zo ya haɗu da ita. Faiza garabat, amma in ta faɗi lokacin magariba yayi, faraqaha, nan ma sai ya rubu da ita. Wa naha Rasulullahi sallama an salati fi tilka sa'at, shine Annabi alaihi salatu wassalam ya hana yin sallan nafila a wannan lokaci. Malam Khattabi ya ce malamai sun yi saɓani dangane ga fassarar me ake nufi da wato ƙahon shaiɗan yana wato zuwa daidai inda rana take. Wasu ka ci a ƙahon ne na gaskiya sosai, shaiɗan yana da ƙahonni kuma shi yake zuwa ya shiga tsakanin ranar, kawai gani ne ba a yi. Wasu ka ce ana nufin wato mabiyan shaiɗan ɗin a lokacin suke bautar shaiɗan, su ɗin da suke bauta wa rana suke bauta ma shi, za su dinga ganin ƙahonnin. Kai ma da kafiri ne kana bautar rana da zaka gani. Da aka yi dai tafassarori, amma a bashi yadda yake, yadda Annabi ya faɗa alaihi salatu wasallam. Da haka an hana mu sallah a wannan lokaci kuma mun hannu. Shikenan, mu yan biyayya ne, ba yan shishigi ba ne. Wa haddathani an Malik an Hisham bin Urwata an abihi annahu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul idza ba da hajibu shamsi fa akhiru salata hatta tabaruza, wa idza ghaba hajibu shamsi fa akhiru salata hatta taghiba. Shi ma dai irin wancan ne. Iza ba da hajibu shams, wato hajib, asalin hajib shine gira, gira wanda dama daga ita sai ido. To wannan rana da za ta dan dago ɗin nan, wanda suke fili, mu da muke cikin birni da gine-gine ba ma ganin yadda rana take fitowa, sai dai in ta yi sama. Amma in a fili fetal kake ko a ƙauye, za ka ganta ga ta nan ta fito ƙwalleliya. Lokacin da za ta fito za ka ga rabinta ne yake fitowa, ta dinga fitowa, ta dinga fitowa har ta fito gaba ɗaya. Hakan za ta faɗi, kana kallanta a fili, za ga ga can kamar tana faɗa wani guri, tana faɗa wani guri, iya abin da idonka ya nuna maka kenan. Amma ai ba hakan ba ne, idonka ne ya nuna maka haka saboda ta wuce inda zaka iya gano ta. Nan ma kuma bata kai inda zaka hango ta ba sai ta ɗago. Nan kuma ta wuce inda zaka hango ta, ta riga ta faɗi. Shi yasa muke cewa huduwar rana da faɗuwarta. Amma tana nan, mu ne muke zagayawa. Rana tana nan, ita kuma tana aikinta cikin falakinta. Ka Allah da iko yake. Ba a san lokacin da aka halicci rana ba zuwa yau, amma ba ta taɓa makara ba, ba ta taɓa ɗaukewa ba. Wani gas ne ilahi take ci kawai, ba a san daga ina yake ba. Zaɓaɓɓaka take, huruwa take yi. An ce mil miliyan 93 ne tsakaninmu da ita. Mil miliyan 90 da miliyan 3 tsakaninmu da rana. Komai ya tunkare ta ƙonewa yake, murjewa yake, zama toka. Don haka ba wani research yanzu akan kwanduwa cikin rana ya take, sai dai daga nesa ake aunawa. Mutum ya isa ya je can. Yawwa, duk abin da zaka kera in ya doshi gurin narkewa zai. Saboda haka sai dai a kawai ga ta nan dai. Wa shamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirun. Kawai kaddarawa Allah ce, mabuwayi mai ilimi. Shi yasa wata rana daidai lokacin da rana za ta kisfe, sai kuma aka dace da ranar Mu'az Ibrahim dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Sai mutane suka fara cewa to kun ga rana ma ta yi jimami na rasuwar dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya ce inna shamsa wal qamara ayatan min ayati Rahman la yankhasifani li mauti ahadin wala li hayati. Sai ce a'a, ba haka ba ne, rana aya ce, wata ma aya ne daga ayoyin Allah. Ba sa kisfewa dan wani ya mutu, ba kuma sa kisfewa dan an haifi wani. Kawai ayoyi ne na Allah. In kun ga haka kawai ku sujjada, ku yi zikiri, ku yi sadaka. Su kuwa kaga kafirai je suna ɗauka, je suna ɗauka da kyamara, mutum yana salfi da rana tana abin nan, rana tana mashashara, shi kuma yana salfi da ita. Wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabila rushdi la yattakhizuhu sabila wa in yaraw sabila al-ghayyi yattakhizuhu sabila. To da Allah ya toshe musu basira. Qul unzuru ma za fi samawati wal ard wa ma tugunil ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minun. Allah ku duba yawan ayoyin da na zuba a ƙasa da ayoyin da na zuba a sama, amma ba sa amfanin kafirai. Sai mutum ya ce ai abin gwan sha'awa ne.
Kai kana ganin aya da alkiyama ta kusa tashi, shi kuma yana ga ci gaba ne da ƙara wayewa. To shine hajibu shams kenan, shine aka siffanta wannan da hajib, kamar girar rana, wato alama fitowar ta kenan. Fa akhiru salata, ku jinkirta sallah, hatta tabaruza, har sai ranar ta dago. Yasa nace muku ana son musulmi ya zama yana shiga kalwa. Akwai khalwa kullun kullun, akwai khalwar sati sati, akwai khalwar shekara shekara, don ka gyara imaninka, ka gyara zuciyarka, ka ƙara kusanci da Allah. Kalwa ta kullun kullun ita ce in kai sallah asuba, kakka tashi daga inda kake har sai rana ta fito, ka shagala da zikiri da azkar da addu'o'i da karatun Ƙur'ani har sai rana ta fito, ka yi sallah raka'a biyu. Dan kai wannan, kana yin wannan, Allah zai baka ladan kamar kayi umara cikakkiya. Khalwa ta sati sati, ranar Juma'a idan an yi sallar la'asar, kai zaman ka inda kake, kai ta ambaton Allah har zuwa faduwar rana. Kaga nan ma za ka yi azkar ɗinka, kai addu'o'inka, kuma in ka dace da lokacin da Allah yake amsar addu'a, domin daga bayan la'asar da zuwa faduwar rana aka fi sa rai. Halwa ta shekara shekara kuma ka shiga itikafi na kwana 10 da azumi, ka ƙaurace wa kasuwa da gida da komai, ka kashe wayarka, ka kashe duk social media nan, ka shiga masallaci kawai, ka ɗau Alƙur'ani izo 60 kai ta yi, ka kuma yi lissafin mai kai mai kyau ka ƙara, mai kai mummuna ka rage. Ka yi tunanin in mutuwa ta same ka, ko za ka so a ce kun haɗu da Allah a haka, a yadda kake ɗin nan? In Allah ya gayyace ka ko kaje, gayyar za ta yi kyau. Sai ka ga me kake yi mai kyau ka ƙara, me kake mummuna ka rage. Tunda ko da yaushe invitation zai iya zuwa, ko da yaushe ɗin nan da muke invitation zai iya zuwa mana kawai. Kuma gayyace ka lahira, ba wai kai zaka sa ranar tafiya ba, ba za ka sa rana ba, ba za ka sa lokaci ba, ba za ka faɗi yadda kake so ka tafi ba. Kawai ka shirya dai, duk inda za ta same ka, ta same ka, ko ka dawo daga makaranta, ko za ka makaranta, ko yanzu ka gama sallah, ko yanzu ka fara, ko yanzu ka aje Alƙur'ani, ko daga neman abincinka kake, ka dai ta same ka dai a hanyar wani abu da kai ka yadda abin da kake yi din ya dace da shari'a. To kawai shine za ka aya ce. Waɗannan mutum ya shiga itikafi, abin da ake so yayi kenan. Kai review din, kai retreat, kai review din abubuwan da kake mai kyau, ka ƙara, ka rage. A ga bayan ka fito itikafi, a ga ka gyaru. Da kai mai bala'in rowa ne, a ga ka dawo mai kyauta. In kai mai bala'in kasala ne, a ga ka dawo mai ƙwazo. In kai bala'in mai faɗa ne, a ga ka dawo mai haƙuri. In kai bala'in mai sakaci da sallah ne, a ga ka ƙara ƙwazo. Ma'ana itikafi so ake gyara maka rayuwarka, ya gyara maka ɗabi'unka, ya gyara maka halayenka. Wannan kwana 10 da kai a masallaci, a ga tasirinsa bayan fitowarka da bambanci. Iyalanka su gani, abokanka su gani, kowa da yake hulɗa da kai ce, "Kai, wani fa ya canza, ya gyaru fa, da fa ba haka yake ba." Amma ka shiga itikafi, ka kawai ka yi transfer ɗin rayuwarka ta cikin gida, ka mai da ta masallaci, ba abin da ka amfana da shi sai kawai zaman ka a ci. Wani ma Allah Allah yake itikafin ya ƙare. Wani yana itikafi a tafi da katifa, a tafi da talabishin, a tafi da ya gani. To me ka ji kenan? Ai ka kwanta ɗin nan, dan bargonka ka abin nan da shi, shine zaka san cewa ka dan bar katifa kwana 10, kwana 300 kana kan katifa, ka dan batta kwana 10 ɗakinka, ka je kana yi abin nan ɗin itikafi. To haka ake so. Wa haddathani an Malikin an Ala ibn Abdurrahman قال دخلنا على أنس بن مالك بعد الظهر فقام يصلي العصر، ولما فرغ من صلاته ذكرنا تعجيل الصلاة أو ذكرها، فقال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: تلك صلاة المنافقين، تلك صلاة المنافقين، تلك صلاة المنافقين، يجلس أحدهم حتى إذا اصفرت الشمس وكانت بين قرني الشيطان أو على قرن الشيطان قام فنقرها أربعة، لا يذكر الله فيها إلا قليلا. Ala ibn Abdurrahman yake cewa dakhalna ala Anas bin Malik, mun shiga wajen Anas dan Malik.
Allah ya ƙara masa yarda. Ba da zuhuri, bayan sallah azhar muka ɗauki karatu. Dama an je gidan sahabbai, an je ɗaukan karatu ne, su baka labari, sun gani sun ji. Su ‘yan mun gani mun ji ne. Sami'tu ra'aitu, sami'tu Rasulallah, ra'aitu Rasulallah. Kai baka isa ka faɗa ka ba. Duk kiran ka sai dai ka ce rawahu. Duk abin da zaka kawo mai kyau ko mara kyau, ƙarya kake ka ce ba rawaito shi akai ba. Ba ka da iko yanzu ka faɗi wani abu da ya shafi zamanin manzon Allah wanda aka yi, dole sai dai ka dogara da ruwaya, ko ka so. Ko? To, in ka ce an yi daidai, da ruwaya ka dogara. In an ce ba a yi daidai ba, da ruwaya ka dogara. In ka isa ka aje ruwayoyin gaba ɗaya ka gaya mana abin da ya faru a can. Ashe duk wanda yake faɗin duniyar na ruwaya ta taimake shi. Abin da ya kamata, duk abin da aka rawaito ɗin nan an gama aiki a kansa. Sahihi an ware shi, da'ifi an ware shi, maudu'i an ware shi. Kuma Allah ya taimake mu, ita kanta wato ilimin mustalahul hadis din shi ma mazhaba mazhaba ne, kamar yadda fiqh yake da mazhaba mazhaba, aqida ma take da mazhaba mazhaba, shi ma mazhaba mazhaba ne. Akwai mazhaban mutashaddidun wanda kafin su karɓi hadisi, inda kaga hadisi ya sha a hannunsu to zai sha a ko ina. Akwai mutasahilun, su kuma ba su da zafi sosai, za su iya cewa hadisi sahihi ne, daga baya a zuwa ce da'ifi ne. Amma ban suka ce da'ifi ne kuma da wuya wani ya zo ya ce sahihi ne. Akwai kuma matsakaita na tsaka-tsaki waɗanda su kuma suna duba ƙa'idodin sosai, suna bin ƙa'idodin. Sannan mafi yawa kamar da kuma mazhabobi ne, kowane malami ko kowane ɓangare suna da ƙa'idodin da suka haɗu a kai, akwai kuma wanda suka bambanta. Shi yasa wani malami sai ya ce sahihi ne, a zo a ce ba sahihi ba ne, wani ya ce da'ifi ne, a zo a ce ba da'ifi ba ne, saboda mazhabobi ne, ijtihadi ne. Amma duk abin da suke gudu abu biyu ne. Kada manzon Allah ya ce, kai ka zo ka ce bai ce ba, ko bai ce ba ka zo ka ce ya ce. Shi ne fa aikin da ake yi. Ƙoƙarin da kowa yake yi, kada ya jingina wa annabi abin da bai ba, ko kuma ya korewa annabi abin da yi. Da haka ilimi ne mai hatsari. In ka sa son zuciya ɗaya, kada ki hadisi da son zuciya, to ka shiga matsala. Dan ta yiwa ka ƙaryata abin da annabi yayi, ko kuma ka jingina annabi abin da bai ba. Duka biyun ƙarya ce, ko ƙaryata abin da annabi ya ce, ko yi wa annabi ƙarya. Ya zama kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Kazaba alayya, in faɗa ya ce ban faɗa ba. Kazzaba alayya kuma na faɗa ya ƙaryata ni. Kazzaba ne kenan. Kowanne yana da hatsari. Allah ya tsare mu. To shine ya ce falamma faraga min salatihi, bayan yayi sallah, fa qama yusalli al-asra, sai tashi yayi al-asr. Falamma faraga min salatihi, bayan ya ƙare sallarsa ta la'asar, zakarna ta'jil as-sala, sai muka ambaci gaggauta sallah. Gaggauta sallah ta'jil kenan. Ta'jil bil ain yana nufin gaggauta ta, ta'jil kuma bil hamza yana nufin jinkirta ta. Ka yi ta da wuri shine ta'jil, ta'jil kuma shine ka jinkirta ta. Au zakara, akwai ambata. Fa qala, sai ya ce sami'tu rasulullahi tilka salatul munafiqin. Wato shi jinkirin sallah ba a yi ta akan lokaci ba, mutum ya yi sakaci sai ya ga rana ta kusa faɗuwa ya taso a gurguje a gurguje. Kusa akwai wanda za a kira sallah yana ji, a tada sallah yana ji, a yi sallama yana ji, gama komai yana ji, ko yana ce yana jin rediyo, ko yana kallon talabishin, ko yana wajen wani taro, ko yana wani harkarsa ta kasuwanci ko ta sana'a ko ta buge-buge ko ta waye, yana ji a yi sallah har a gama. Bayan Allah ya halicce ka ne fa kawai dan kai sallah, duk waɗancan abubuwan kai kake wa kanka. Ka aje naka ka yi na Allah. Yin na Allah ba zai hana ka yin naka ba. Tunda yaƙi ake, Allah ya ce ai sallah. Ku gaya min abin da kake a duniya wanda ba za ka tsaya kai sallah ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana yaƙin kare musulunci, Allah ya ce fa iza kunta fihim fa aqamta lahumus salata. Duk abin da kake yi, ko yaƙi kake yi na ɗaukaka musulunci, in an kira sallah ka tsaya kai sallah.
Wani uzuri kake da shi kana kasuwanci, ko kana siyasarka, ko kana kasuwancinka, ko kana balle ma a ce kallon bal kake. Yau ana buga final, ana buga final daidai sallar Juma'a ko daidai magariba, ko a ce kallon fim kake. Wani malami na gaya posting ya ce ya fahimci akwai wasu ranaku sai ga makarantar bata cika ba. Da ya bincika sai aka ce wani fim ake yi a daidai lokacin da yake darasin, ana yin wani fim. To shine duk 'yan makarantar suka tafi kallon fim din, suka aje malamin. Nace kai ba sai ka tafi ba, kai tafiya ka aje littafin. To haka fa Iblis fa ya zo fa da irin waɗannan abubuwan zai zo. Duk wannan share masa fage ake. Ka lura, in dai akwai wani abu da yake ɗaukan hankalinka wanda Allah bai yarda da shi ba, to ka tabbatar idan Dujal ya zo za ka bi shi. Daga nan shimfiɗa ce, ai shimfiɗa ce. Kana shedan kana ɗauka ko introduction. Haka rana ɗaya zai zo Dujal ɗin, sai an yi ta zuwa da abubuwa masu ɗauke hankali, masu ɗauke hankali, masu burgewa, ko ba na Allah ba, ba na addinin Allah ba, ba na neman yarda Allah ba, wanda Allah bai yarda da su ba. Ko ma me ya ɗauke maka hankali, ya ɗauke maka hankali har ya sa ka ba addinin Allah. To ai babban shaidan shi ma Dujan ya tashi bayyana, ai zai zo da abu ne mai ɗaukan hankali wanda jama'a zai burge su. Shikenan sai ka zo ka tarar makaranta ba kowa, sun bi Dujal. Shi ma malam ba sa aka ce ya bi Dujal ɗin. Ka gani? To, duk wanda bai sa birki da kitabu da sunna ba, ba dole ya bi Dujal ba. Ai birkin mu shine Alqur'ani, da kuma Qur'ani a aikace shine sunna. Qur'ani a aikace shine sunna. Ai sunna ba wani abu ba ne, fassara Qur'ani ce. Kana khuluquhul Qur'an. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine Qur'ani a aikace. Da shi ake auna musulunci. Ba wai in annabi ya tambaya zaka ba, a'a, kai za a auna naka da duk abin da annabi yayi ya tabbata yayi, to shine daidai. Naka shine kuskure, na annabi shine daidai. To shine sai ya ce tilka salatul munafiqina. Wanda duk zaka ga baya sallah akan lokaci, to munafiki ne. Wa iza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allaha illa qalila mudhabdhabina baina zalika. Munafiki shi dama baya tashi cikin sallah da jin daɗi da nishaɗi da annashuwa. Yana yin sallan nan ne don ya nuna mutane ka a ce a zarge shi cewa shi ba musulmi ba ne, to sai ya tashi ya sallah dan a gani. Amma da ba mai ganin sa ma ba zai ba. Kuma ba abin da yake ci masa tuwo a rai, yake bata masa rai irin a ce Allahu akbar Allah, an kira sallah yanzu nan, kai ku tambayi an ya ko lokaci yayi. Kaji, ka auna imaninka da kiran sallah. Da an ce Allahu akbar Allahu akbar, to ka ji daɗi cewa alhamdulillah. An ce sahabbai fa mutum yayi haka da guduma, yana yin sana'ar kira, ya haka ya ana daga aka ce Allahu akbar, sai ya aje ta ta baya. In mutum faskare yake, ya daga gatari zai sara itace, aka ce Allahu akbar, to sai ya aje ta baya. Ba zai ce to barin karasa wannan saran ba, a'a, Allah ya yi kira kuma shikenan, aje neman abinci, aje neman lahira. Shi yasa ya sallah ke cewa hayya ala salah. Me kenan? Ku taho ku yi sallah. Hayya ala falah, ku zo ga rabo nan, ku zo ga rabonku. Ko dan ba da Hausa ake faɗa ba? Ana son ka shi sa aka ce ka ce la haula wala quwwata illa. Mu tashi mai sallah sai da taimakon Allah. Ba da taimakon Allah ba, ba za ka ji daɗin yin sallah ba, ba za ta dinga burge ka ba, ba ta dinga ɗaukan hankalinka ba, ba za ka dinga jin daɗin ta a rai ba. Wa ju'ila qurrata aini fi salah. Nabi ya ce daɗi na a sallah ne. Yasa aka ce ka nemi zuciyarka a hali uku. In ka ji babu ita, to sai dai na haula wala quwwata illa billah. In ka ɗau Alqur'ani, ya kake jin zuciyarka? Idan kana jin daɗi, amma kana ta ƙoƙari bari in je wannan sikirar in tsaya, bari in maza in gama, kana ta jin abin ya dame ka kamar kana kurkuku, baka jin daɗi, to matsalar ka, zuciyarka tana da problem. Kana buƙatar ka ga likitan zuciya, amma ba na asibiti ba, wanda ya san Allah.
Idan ka shiga sallah ka ji ba daɗi, Allah Allah kake a ce assalamu alaikum. Hawa yake cewa ka ai mutuni mun kora ta, ka ji wai sallah ce ake cewa. Wanda ce yanzu tamu ta kai Maiduguri, wai sallah ake ga mu je mu bubbuga ta, wai sallah ake cewa. Ka san yan birni suna yin wasu magana, sai a je a bubbuga ta, wai sallah za a bubbuga, za ku a bubbuge ka a sha mamaki. Allah ya sauke. To suka ce da zikiri, idan kana zikiri ka ji daɗi, kana karatun ƙur'ani ka ji daɗi, kana sallah ka ji daɗi, to zuciyarka tana da kyau. Shine ma'aunin gane zuciyarka ko ta lalace. Za salahat salahal jasad kulluhu wa iza fasadat fasada jasad kulluhu. Sai da maimaita sau uku ce tilka salatul munafiqin, tilka salatul munafiqin, tilka salatul munafiqin. Yajlisu ahaduhum, zai yi zaman sa ana sallah, hatta idza farrati shamsu, sai rana ta fara fatsi fatsi, qad kadat walam ma tafa'ali ka annaha fil ufuqi ainul ahwali. Rana ta fara jajajajen nan za ta faɗi, sai cika ban yi sallah ba har rana ta faɗi, dala miƙo min ruwa, sai a yi gaggawa a yi alwala ba a nutsu ba, a kama ruwa ba a nutsu ba, a yi alwala ba a nutsu ba, a je a yi sallah ba a nutsu ba, saboda ana ta sauri a yi ta kafin lokaci ya fita. An ƙure ta. Wa kanat, rana ta zamo baina qarnai shaitan, tsakanin ƙahonni biyu na shaitan. Kun sai yanzu an samu ƙungiyar da suke bauta shaitan. An yi shaitan.com, shaitan.net. Akwai sarƙa da bajo da ake bayawa na ƙahonni guda biyu na shaiɗan. An kafa masa ƙungiya, suna nan masu bautar shaiɗan. Shi ma dujal an yi ƙungiya mai ido ɗaya, ana ta neman memba. Membobi suna nan suna sa bajo da zobe da hula da tambari, har abin da suke na tambarin ido ɗaya. Ta suna jiran dujal, membobi ne su, kafin ma yanzu har sun masa membobi. Da ƙungiyar bautar shaiɗan da ƙungiyar dujal. Kai, wannan duniya Allah ka fidda mu lafiya. Kai kana tsoron zuwan dujal ɗin ma ku rabu lafiya, shi ku har ya ma shiga ƙungiyarsa. Kai kana addu'a Allahumma inna a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masihid Dajjal. Kai kana roƙo Allah ya tsare ka daga azabar jahannama, ya tsare ka azabar kabari, ya tsare ka fitinar dujal, ya tsare ka daga fitinar rayuwa da mutuwa. Shi ko yana neman fitinan ma. Allah ka tsare mu. Aw ala qarni shaytan, ya koce karnai ko qarni shaytan, ma'ana ƙaho ɗaya ko ƙaho biyu ne. Faqama fana qaraha arba'an, sai ya tashi ya ciccike ta, ya mata caccaken kuciya, yasa aka ce na qaraha. Ko su dabbobi guda shida da aka hana kai koyi da su in kana sallah. Akwai caccaken kuciya. Me caccaken kuciya? Haka haka. In kai ruku'u, in kai kafin ka dago, in kai sujjada, fit fit fit, an gama. Shine Bahaushe yake kira caccaken kuciya. Sannan akwai waiwayen dila. Kana sallah kana waiwaye, waiwayen dila kenan. Ka san dila shi da yake tsaba wayo gare shi, komai yana waiwayawa, ko akwai wani abu na bin sa a baya. To shi da waiwayen dila da caccaken kuciya da kuma tsugunnan biri, tsugunnan biri da kwanciyar kare da kaɗa hannu irin na jelar doki, ko da durƙusar raƙumi da tsugunnan biri da shimfiɗa abu irin na kare. To su ne dai dabbobin da aka ce kakkai koyi da su guda shida in kana sallah. Eh? Shi ne zaman raƙumi ɗin, da zaman raƙumi, durƙusar raƙumi. Idza nahnu qumna fi salati fa innana nuhina anil ityani fiha bi sittatin buruku ba'irin waltifatun kasa alabi. Wane ne, wane ne? To su ne dai aka hana waɗannan abubuwa guda shida. Faqama fa naqaraha arba'an la yadhkuru Allah fiha illa qalilan. Baya ambaton Allah da yawa a cikin sallar sai ɗan kaɗan. Yasa malamai suka ce mafi ƙaranci a ruku'u Ka ce subhanallah, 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 aƙalla ka faɗi uku. A sujjada, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, aƙalla ka faɗi uku. Don sallah an yi ta ne don ambaci Allah. Isa aka ce aqwalun wa af'al muftataha bit takbir muqtatama bit taslim, shine sallah. Wasu maganganu ne da wasu ayyuka a tattare waɗanda ake buɗe su da Allahu akbar, ake rufe su da assalamu alaikum. وحدثني عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يتحرى أحدكم فيصلي عند طلوع الشمس ولا عند غروبها. ولا يتحرى أحدكم، kada ɗayan ku yayi kardado, ma'ana ya shirya musamman dan ya je wannan lokacin, ba wata larura ce ta kai shi ba. Fa yusalliya inda tulu'i shamsi wa in wala inda gurubiha, daidai lokacin faduwar rana da lokacin fitowarta, inda kun ga lokacin da za ta faɗi kenan, inda tulu'iha, inda gurubiha. Dama na ce muku lokutan shida ne ko? Bayan la'asar, bayan magariba, daidai fitowar rana, daidai faduwarta, lokacin da ta zo tsakiya, da kuma bayan asuba, bayan an yi rakata alfajar ko tahiyatul masjidi, ka a tashi ayi wasu nafilfili. Wa haddathani an Malik an Muhammad bin Yahya bin Habban an al-A'raj an Abi Hurairata أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن الصلاة بعد العصر حتى تغرب الشمس وعن الصلاة بعد الصبح حتى تطلع الشمس. Wannan shine wancan lokacin. Annabi alaihi salatu wasallam ya ja kunne kuma ya yi hani cewa kada a yi sallah bayan la'asar har sai rana ta faɗi, wala bayan la'asar har sai rana ta hutu, wala bayan asuba har sai rana ta fito. Bayan la'asar sai ta faɗi, bayan asuba sai ta fito. To kuma wannan lokutan da ba a yin sallah, dan ka a bakka haka kawai, sai aka sa azkarus sabahi da azkarul masa'i. Dama azkarus sabahi ana yin sa ne bayan an yi asuba, azkarul masa'i ana yin sa ne bayan la'asar. Yadda zaka ka kukkota ka sama wa kanka ko da minti 10 ne bayan la'asar kai azkar ɗinka. In zaka iya yin su duka kai, in zaka iya ɗaukan wasu masu muhimmanci kai kai. Ba wai yadda Hisnul Muslim ya kawo su 20 da kusan huɗu ko biyar ɗin nan duk sai ka yi su duka ba. A inda dama duka yi su duka. In kuma kana da wata larura, to ka zaɓi masu muhimmanci ka yi. Masu muhimmancin nan an ce guda shida ne. Na farko, bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama huwa as-sami'ul alim, kafa uku. A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq, kafa uku. Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa anta, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wa faqri wa a'udhu bika min azabil qabri, la ilaha illa anta, kafa uku. Sai ka istighfari 100, subhanallahi al-azim wa bihamdihi kafa 100. Sai kai raditu billahi rabban, bil islam dinan, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya. In baka da lokaci sai ka iya waɗannan, ko kuma kana da lokaci ka jero su gaba ɗaya ka yi su. Tunda dama idan shari'a ta ce a yi abu kuma lokacin zai isa a yi duka ba tare da wani ya ci karo da wani ba, to sai ka haɗa su ka yi. Dama an samu tazahamatul masali, tazahamatul mafasid, to wannan babu tazahum, lokacin zai isa, wa waqtun ne muwassa ya sa'u duka waɗannan, sai ka yi su duka, babu laifi, kamar yadda malamai da yawa suka tafi. Wa haddathani an Malikin an Abdullah bin Dinar an Abdullah bin Umara ana Umar Ibn al-Khattab kana yaqul: la taharru bi salatikum tulu'a ash-shamsi wala ghurubaha, fa inna ash-shaytana yatlu'u qarnahu ma'a tulu'i ash-shamsi wa yaghrubani ma'a ghurubiha. Duk dai hadisi ɗaya ne muke taimaka ko? To la taharrau, kada ku kardaji, bi salatikum, da yin sallah ku, tulu'a shamsu, ku ce rana za ta fito kuna sallah, wala guruba, ka kuma za ta yi dai za ta faɗi ku ta da sallah. Inna shaytana, domin shaytan, ya dulu'u qarnahu, ƙafanninsa biyu sukan hudo, ma tulu'i shamsu, lokacin huduwar rana, wa ya bani, haka kuma suna faɗuwa, ma a gurubiha, lokacin faɗuwar rana. In rana ta faɗi sai ƙafannin su faɗi, idan kuma ranar ta fito sai ƙafannin su fito, saboda ya sa akwai waɗanda su bautarsu Rana suke yi wa lokacin fitowarta da lokacin faɗuwarta. Shi yasa ce la tasjudu lishamsi wala lilqamar, la tasjudu lishamsi wala lilqamar, wasjudu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budu. Kada ku kuskura ku wa rana sujjada, kada ku kuskura ku wa wata sujjada, ku yi sujjada ga wanda ya halicci rana ya halicci wata, in kun kasance gare shi kadai kuke bauta, ba kwa masa shirka. Da haka rana ba halitta bace, fitila ce fa. Fitila kuma kawa fitila sujjada, fitila Allah ce. Ko me ko awa mai fitilar sujjada kuma sai awa fitilarsa sujjada? Fitilar ma cayi zai kashe ta. Iza shamsu kuwirat, idan na goge hasken rana za a ga duhu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina jin ko 1986 ne ko 87 ne, an taɓa yin wani abu lokacin muka yi ta kuka, mun ɗauka alƙiyama ce za ta tashi. To ba mu ci komai a duniya ba za a tashi. Duniya nan fa gaba ɗaya, garin nan fa ya duhu, ba ka ganin hannunka. Shekara 30 kenan da kusan 7 ko da 8. Duk ƙirin ba abin da kake gani, hannunka ma ba ka gani. Fitilan ma ga ta an kukkunna fitilan mota amma ba ta da haske. Kuma da tsakar rana aka yi wannan abu. Nawa ne, shekara nawa ce? Ai shi ne aka dinga dare biyu. 78 ne ko 80 wani abu ne. Sai dai ko so biyu aka yi, akwai na 80 wani abu. Daidai ƙarshen Shagari ɗin nan. 83 ne ko? Yawwa, Aminu Kano sun yi taro na siyasa a lokacin aka yi wannan. Don lokacin mun je ƙofar gidan wannan a Amadu mai church, a Amadu Trader, nan ake jera inda ake sai da fastoci, da kuma nan tsallaken nan gida Aminu Kano inda ake yan an yi yan rumfuna haka haka ana sai da fastoci da bajo da wane ne da sauransu. Nan kuma yan birni an zo na an sai tsakiya a kasuwar Kurmi, an bubbuga tsakiya. Kai, Kano ana buga siyasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rimi fa, Rimi ya fada jam'iyyar Zik. Malam, samari nan aka zo lokacin ana sai da ita a garwa. Haka ake juye garwa huɗu, garwa biyar, da yake garwa tsakiya tana zuwa kala kala, sai a juye a shirya. Ka ga dan birni malam ya sha tsakiya hawa biyu, Zik. An koma jam'iyyar Zik malam. Wace ce ne sunan jam'iyyar lokaci? NPP. NPP. Eh? Mi yan yara. Kai, Allahu akbar. Kaga mutum ya wuce yana jan masara a babur ɗinsa, sikuta ɗinsa da kantu. Ana babur kantu da sikuta, sai ga mutum ya sa masara huɗu yana ja a ƙasa. Wai baya masara. Ashe masara za ta ja mu. Ashe masara za ta rama. Ana ma akwai jam'iyya mai mukulli, da mai mukulli ce, da mai masara, da mai yan yara, da wata ɗin nan ta Maiduguri ne. Ta ce mai gida da menene da menene, akwai mai gida da masara. GNPP. In ba kai wancan rayuwa malam, ba ka gane me ake ciki ba yanzu. Malam, za ka zo a baka fasta, sai a baku katan ɗin madara biyar. Shi da shi ake liƙe fasta. Katan ɗin madara Peak za a baku katan biyar. Ku je ku liƙe fasta. Na'am? Yanzu ko ana da arziki. To shi ne ya ce kada la taharrau bi salatikum tulu'a shams wala ghurubiha. Fa inna shaytana yatlu'u qarnahu ma tulu'i shams wa yaghrubani ma ghurubiha wa kana yadribu an-nasa ala tilka as-salah. Kun san Umar ba wasa. Ya aika wa gwamnoninsa ya ce muhimmancin abin da za ku kula da shi shine a tsaye da sallah. To ba na son a dinga tara min haraji ko a tara min kuɗi, ba shi ya dame ni ko gina a'a, kowa ya tabbatar a gwamnatinsa ana sallah.
Haka Umar ya rubuta, ai mun karanta a can ba, inna ahamma amrakum indi as-sala. Haka ya rubuta gwamnoninsa. Ce kawai ku tabbata kowa yana sallah. To in sallah ta gyaru, kasuwa ma ta gyaru. In sallah ta gyaru, ofisoshin gwamnati za su gyaru. In aka kula da sallah, sallah kuma za ta gyara mu a ofis, ta gyara mu a kasuwa, ta gyara mu a wajen aiki. Inna salata tanha. Za ka ga barna ma ta ragun ana kula da sallah. Ai wato dan mu muna cikin da ake sallah ne ma muke ganin wani abu. Wato in ka je inda ba a sallah, ka ga irin barnar da ake yi. Ka je garin da ba a sallah, garin kafirai, malam, ka ga irin barnar da ake yi, sai ka ji kamar za a yi tashin alkiyama gobe. Ai mu nan ana sallan ne ma, ana san annabi, ana sallah, ana karatu, shi sa muke samun sauƙi. Wa haddathani an Malik an ibn Shihab an Sa'ib bin Yazid annahu ra'a Umar bin Khattab yadribu al-munkadira fi salati ba'da al-asr. Wato Sayyidina Umar ta kai har yakan bugi shi wani munkadiru, shi kuma wasu ya tada sallah bayan la'asar. Wataƙila ya fake da hadisin nan na Ummu Salama cewa Annabi alaihi salatu wasalam ya rama sallar da yake yi ta nafila bayan azhar. To da yayi baki bai samu damar yi ba har la'asar ta yi, sai ya rama ta bayan la'asar. Shi Nana Aisha ta ce shi kuma ya kasance idan yayi abu yakan so ya dawwama a kansa. To wataƙila shi sai ya ɗauka wata sunna ce ta musamman sai yake yi. Shine sai da na Umar shi ko baya son a zo a ƙara wani abu a cikin addini wanda ba shi da tushe. Idan kun ga nafilfili da muke yi suna taimakawa farilla ne. Nafilfili suna taimakawa farilla ne. Idan mutum yana farilla, to in an zo lahira farilla ake fara aunawa. Idan bata cika ba sai a ciccike ta da nafilfili. In kuma ta cika, nafilfilin sai su zama ƙari. Shi yasa ake son ka yawaita nafilfili. Kun ga duk farilla tana da nafila a jikinta. Akwai salat bainar azanini, sallah bayan kowane kiran sallah kafin a tada iqama ka tashi kai sallah raka'a biyu. Duk sanda aka kira sallah kafin a iqama kawai kai raka'a biyu. Wannan ita buɗaɗɗiya ce. Akwai kuma abin da ake kira rawatib, su akwai 10, akwai 12, akwai 8. 10 shine ruwayan Abdullahi dan Umar, 12 ruwayan Ummu Salama. Hudu kafin azahar, biyu bayan azahar, ko huɗu kafin azahar, huɗu bayan azahar, ko biyu bayan kafin azahar, biyu bayan azahar. Kun ga ashe azahar ita ce sallar da ta fi kowace yawan nafilfili a jikinta. Dan ita zaka iya yin 12, huɗu kafin ta, huɗu bayan ta, in ka hada da ita 12. Ko kai huɗu kafin ta, biyu bayan ta, in ka hada da ita 10. Ko kai biyu kafin ta, biyu bayan ta, in ka hada da ita 8. To la'asar akwai ruwaya mai zaman kanta, wasu inganta wasu da'afa, cewa Allah ya ji kan wanda ya raka huɗu kafin ya la'asar. In kana da dama sai kai raka'a huɗu kafin a yi sallar la'asar. Don an yi la'asar an kulla nafila. Sai rana ta faɗi kafin a yi magariba, akwai hadisin sallu qabla al-magharibi, sallu qabla al-magharibi, sallu qabla al-magharibi liman sha'a. To kaga an ce liman sha'a ba dole ba ne kenan. To sai kai raka'a biyu kafin liman ya zo a tada magariba. In an yi magariba kuma zaka iya raka'a biyu, shi ma na yi. Ko kai ta nafila har a kira isha. Wasu lokutan akan yi wannan. To ita kuma isha babu nafila kafinta, sai dai bayanta. Bayanta sai kai nafila raka'a biyu. To daga nan sai ka tafi gida, tunda dama bayan isha an hana hira. In ka je gida ka ɗan yi, in za ka yi sallar darenka a lokacin sai ka yi. Ita sallar dare an kasa ta uku. Akwai wacce ake yi kafin a yi bacci a farkon dare, akwai da ake a tsakiyar dare, akwai wacce ake a ƙarshen dare. Kuma za ka iya yin ukun gaba ɗaya. Ka yi wasu yanzu, ka yi bacci, ka farka, ka yi, ka kuma koma bacci. Mun san wani shi bacci ɗaya ke har sai ƙarshe. Wani kuma zai iya cewa to bari tunda ina da awa 8, bari na yi baccin awa 3, sai in tashi in sallah awa 1, in yi zikirin awa 1, in karatun awa 1, sai in sake komawa bacci zuwa 4, kuma sai in sake tashi ne awa 1. Na mori awa 2 kenan a daren. Wani kuma zai ce a bari in ta bacci na har ƙarfe 4 ko ƙarfe 3, sai in tashi in nafila, in karatun Qur'ani, in yi addu'o'i na kafin a kira asuba. Abin da yasa aka fi so mutum ya dinga kai sallarsa ƙarshe saboda makara a sallar asuba. Idan kana yin sallah farkon dare ka matsa sosai, ga gajiya ga sallah, to in ka kwanta bacci wani sai ka ga kuma garin neman gira an rasa ido. To ka yi sallar dare ko baka yi asuba ba. Yin asuba a jam'i din kuma ya fi sallar daren muhimmanci. Tunda an ce wanda ya samu aisha a jam'i, ya samu asuba a jam'i, kamar ya kwana yana sallah ne.
Kuma anan ake gwada imanin mutum, asuba da isha su suke gwada imanin mutum. Idan ka ga isha tana kubce maka a jam'i, asuba tana kubce maka a jam'i, wallahi in ba sa ka ci ba munafunci ya shige ka. Ko? Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Da munafiki ya san abin da zai samu a sallolin nan. Saboda ita wannan an zo a gajiye, waccan kuma ana jin daɗin bacci aka tashi. Shi yasa munafiki baya jin daɗin isha, baya jin daɗin asuba. Yake cewa da munafiki ya san me ake samu a ciki, da rarrafe ma zai tashi ta masallaci. Da kan ka auna kaga waɗannan sallolin suna kubce maka a jam'i, to gaskiya kana da problem, sai ka ƙoƙari ka gyara kafin ku haɗu da Allah. Allah ya shirya mu ya gyara mu. To nan ne ƙarshen wannan littafi na Kitabul Qur'an, sai kuma Kitabul Jana'iz, shi za mu shiga a gaba. Allah ya sa mu dace.
Amin. Ba da lada.